A'udhu billah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Barkamu da safiya na ranar Alhamis, 30 ga watan Ramadan. Allah Ubangiji ya mana albarka. Allah ya sa mu gama wannan ibada lafiya. Allah ya sa muna daga cikin bayin da za a ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka, wato ‘yantattun bayi da za a ‘yanta su cikin wannan wata mai albarka, wanda babu wani wata da ya kai ta falala. ‘Yan uwa masu sauraro, ‘yan uwana musulmi, da ku ga na rubuta cewa ina da tambaya. A halin gaskiya akwai abubuwa da suke ɗaga mun hankali a wannan ƙasa namu Najeriya, musamman abubuwan da suka shafi shugabanninmu. A matsayinmu na waɗanda ake mulka ko ake shugabanta, muna da haƙƙi idan muka ga abu ba daidai ba, mu fito mu yi magana, domin dokan ƙasa ta ba mu dama. Tambaya na a nan shine zuwa ga sarkin musulmi ne. Tambaya na a nan zuwa ga sarkin musulmi ne. Sarkin musulmi, ni dai na san idan an ce kana shugabantar mutane, suna da haƙƙoƙi a kanka. To, ina son sarkin musulmi ya fito ya gaya mana haƙƙoƙin da Allah ya ɗaura masa akan musulmin Najeriya. Haƙƙoƙin da Allah ya ɗaura masa akan musulman Najeriya baki ɗayansu. Shin tambayan, haƙƙinsa sanar da ganin wata a ɗauki azumin Ramadan ko Shawwal, ko ajiyewa ne kawai? A ga wata a ɗauki Ramadan, a ga wata a ajiye. Kawai iya aikinsa kenan sanar da watanni na azumi? Duk shekara in ta zago zai yi rubutu, za a yi rubutu da sunansa a ɗauki azumi ko a ajiye, ko an ga wata ko ba a ga wata ba, da a yi 30, 29 ko wani abu makamanci haka, aikinsa kenan. Kuma al'ummar musulmin Najeriya da aka ce suna da shugaba na musulunci, shugaba na musulunci ba su da haƙƙi akan sarkin musulmi? Ba su da haƙƙi akan sarkin musulmi? ‘Yan uwanmu, mutane ‘yan uwanmu, afuwan, network yana ɗan bani problem. Mutane ‘yan uwanmu musulmi da suke Sokoto, suke Maiduguri, suke Kano, suke Kaduna, suke Zamfara, suke Gombe, suke Adamawa, suke dai duk sassan Najeriya, jihohin nan, suna da haƙƙi a kansa ko ba su da shi? Suna da haƙƙin idan abu na faruwa da shi su a matsayinsa na sarkin musulmi ya fito ya yi magana ko ya nuna rashin jin daɗinsa, ko ba su da shi? A nan ne yadda maganan take. Shin ga tambaya, sarkin musulmi, baka san ana zubar da jinin al'ummanka musulman Najeriya ba, babu gaira babu dalili? Shin baka san ana 'yan ta'adda suna kama al'umman musulmi su shiga da su jeji wata da watanni, wani sai an ba da miliyan 50, wani miliyan 100, wani miliyan 20, wani miliyan 10, wani miliyan 5 da mashina ko akasin haka? Shin baka sani ba ne? Tambaya ne shi ma zuwa ga sarkin musulmi. Ai shugabana ne, shugabana ne, ni musulmi ne, ina da haƙƙin da yi wannan tambaya. Shin duka baka san wannan ba? Abu na uku shine, shin sarkin musulmi baka san cewa akwai 'yan ta'addan daji ba ne wanda suke hana kiwo?
Suke hana noma, suke koran al'umma daga garuruwansu, su ta gayyara su, a daidai lokacin da kai da iyalanka da 'yan uwanka da wasu makusantanka kuna cikin gida, kuna zaune cikin tsaro, cikin aminci, kuna ci, kuna sha, kuna rayuwan da kuke so. A daidai lokacin al'umman da kake shugabanta, kake jagoranta, wasu sun bar gidajensu, wasu an ƙona gidajensu, wasu an kore su, wasu sun yi gudun hijira, wasu sun tafi yanda ma ba a san su ba, wani ya rasa uwarsa, wani ya rasa ubansa, wasu ba za su sake haɗuwa da 'ya'yansu ba ƙila ila yawmil qiyama. Shin sarkin musulmi, baka san haka na faruwa ba ne? Baka san haka na faruwa ba ne? Wai baka san haka na faruwa ba ne a matsayinka na sarkin musulmi, wanda musulmai suke karkashinka a matsayinka? Kawai kai haƙƙinka ka duba wata ne a ɗauki azumi, haƙƙinka ka duba wata ne a sauke azumi, shine kawai kai haƙƙin da musulmai suke da shi a ga wajenka. Kashe su, zudda jininsu, zaluntar musulmi da ake a ƙasar nan, shi duk ba haƙƙinka ba ne? Shin baka sani ba? Idan kuma ka sani, wani mataki ka ɗauka akan zudda jinin al'umman musulmi da ake a Najeriya? Wani mataki ka ɗauka? Ni dai ban taɓa gani ko a rubuce ko ji na ci ina tafiya a social media in ci karon cewa yau ga sarkin musulmi ya yi Allah wadai da abun da ake wa al'ummar musulmi ba, ban taɓa gani ba. Ko a rubuce, ko ka fito kai magana bidiyo kamar yadda nake yi, ko wani abu makamancin haka, ni ban taɓa gani ba. Idan kuma kana magana ta ƙasa, so nawa kai magana ta ƙasa, shekara nawa kai kana magana ta ƙasa, abun bata canja zani ba, me yasa ba za ka fito ka nuna ma al'ummar musulmi waɗanda kake jagoranta, musulman Najeriya, cewa wannan abun kai ma kai Allah wadai da shi ba? Kayi, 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 ba a samu canji ba. Ina ga sarkin musulmi, in kai haka ai ba za mu zarge ka ba, za mu kuma ƙarfafa ka, za mu maka addu'o'i a matsayinka na shugabanmu na musulmai. Za mu ɗaura cewa lallai ba laifinka ba ne, ka yi iyayenka ta ƙasa, kuma ka zo yanzu har tun da ka fito ka bayyana mana saƙo na al'umma, ai wannan abun ya fi ƙarfinka ne ko wani abu makamancin haka, za mu maka wannan uzurin. To amma ba mu taɓa ji, ba mu taɓa gani ba. Kuma shin ƙa'ida ne in kana magana ta ƙasa ba za ka fito mutane su san kai ba? Wannan shi ne ƙa'idan. A ƙaddara wannan fa ina ba da uzuri ne saboda na san akwai jahilai, akwai jahilai wanda su ba su san ma meye ma duniya take ciki ba gaba ɗaya. Sannan a matsayinka na sarkin musulmi, shugabannin ƙasar Najeriya sun mai da mutane dabbobi, sun mai da mutane ba su da mutunci, sun mai da mutane ba su san ma me suke ba, kaman ba mutane ba. Shin jinin da aka zubar ɗin nan, jinin da aka zubar, jinin da aka zubar ɗin nan, jina-jinan da aka zubar tun daga lokacin Goodluck to date da ake zubarwa, sarkin musulmi, kai kana ganin cewa idan ka mutu ka je gaban Allah, Allah ba zai tuhume ka ba? Tambaya ne shi ma. Shin kana ga shugabancin musulmai da kake yi, an yadda kai ne shugaba, kana ga kai Allah ba zai tambaye ka ba? Ko kana ga saboda kai ba kai ba ne shugaban ƙasar Najeriya, kawai kai sarkin musulmi ne, kai baka da haƙƙi a tambaye ka? To wallahi kana da haƙƙi. Kai ma kana da haƙƙi. Tunda in dai za a tambaye ka shugabancin gidanka, yaya kai shugabancin da tarbiyya da abun da aka ci da abun da aka sha ranar gobe kiyama, to dole a tambaye ka shugabancin musulman Najeriya da kai, da zubar da jininsu da aka yi babu gaira babu dalili. Kuma kai ka sani cewa kashe musulmi mumini mutum ɗaya, mutum ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba ma juman, ma'ana musulmi ɗaya mumini darajarsa ta fi darajar ɗakin Ka'aba da muke kallo mu yi sallah. Kashe musulmi mumini guda ɗaya. Kai ka sani.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Tsakani da Allah, yanzu Ka'aba miliyan nawa aka rusa? Ka'aba miliyan nawa aka rusa? Kuma wai har ma ku ce wai duk wanda ya ce wai yana tunanin ma da a samu abin da ake so a Najeriya, wallahi wawa ne, bai ma san abin da ake ciki ba. An saba ma Allah, an saba wa manzonsa, abubuwan sabon Allah kullun yi ake yi. Shugabanninmu sun mai da rayukanmu ba komai ba. Shugabanninmu sun mai da rayukanmu tamkar kashin bera. Shugabanninmu sun mai da rayukanmu ba komai komai ba. Kowa kashewa ake yi. Yanzu kashe mutum ya fi ma kashe ma dabba wani lokaci. Kowa yau ka ji 20 an kashe, yau ka ji 40, yau ka ji 50, gobe ka ji 100, jibi ka ji 200, gata ka ji an tashi ƙauye, citta ka ji an tashi jiha ma gaba ɗaya. A rasa wai har yanzu an gagara gano meye yake kawo wannan abun, sannan kuma ya za a magance shi. A daidai wannan lokaci ne wani azzalumi, azzalumi, azzalumi wai yake ce mana, tilasta mana cewa wai wannan gwamnati na Muslim Muslim, wai har yanzu shi yana ba da shawari ma duk wanda yake tare da shi musulmi wai a zaɓe ta. Haba yallaɓai, haba yallaɓai, dan kai kana cikin kwanciyar hankali, dan kai kana cikin kwanciyar hankali har ka je ka ce ka je Keffi baka ga rashin tsaro ba? Wannan wani irin magana ne na rashin tsoron Allah, malam. Abun na cin mu a rai. ‘Yan uwanmu ne musulmi ake musu wannan ta'addanci. ‘Yan uwanmu musulmi ba su ci ba, ba su sha ba, sun yi gudun hijira. Su yanzu dubi jihar mu na Bauchi ma, yanda abun ya zo ya same mu. Ka duba yanda abun ne ya shigo jihar mu na Bauchi. Abu ne da muke jin sa su Maiduguri, su Zamfara, su Sokoto, su waye. Mu ma yanzu gashi ya zo ya shafe mu. Kuma duk wannan mu ja baki mu yi shiru saboda muna tsoron mutuwa, ko muna tsoron mu ma a kama mu, ko muna tsoron a ce mun yi rashin kunya ma wasu masarkin musulmi ko ma shugabanni. Idan ma baka yi magana ba, har gidanka da zo tara a kama ka. In baka yi magana ba, har gidanka da zo a kashe ka. In baka yi magana ba, za ka tafi kana tafiya a hanya a kama ka, a ce sai an kawo kuɗin da uwarka ba taɓa gani ba, ubanka bai taɓa gani ba. Abin da yake faruwa kenan. Abin da yake faruwa kenan. Saboda haka al'ummar Najeriya, ku waye, ku zama wayayyu, ku zama masu ƙwaƙwalwa mai kyau, da iyalanku, da matanku, da ƴan uwanku. Kowa wajibi ne zai wayar masa da kai. Duk gwamnatin da bata iya tsare jininka ba, duk gwamnatin da bata iya baka kulawa ba, duk gwamnatin da bata iya baka abinci mai sauƙi ba, duk gwamnatin da take gallaza maka, ka saye komai da tsada, ka saye komai tsada, ruwa tsada, manja tsada, man gyaɗa tsada, komai kayan abinci tsada. Wai a hakan wai an samu ana sayar da shinkafa 1000 da wani abu, wai ana ce ya sauƙi. Abinda muke saya naira 270 ko 170 ko 150 ko wani abu makamancin haka. Da Caroline nawa ne? Shegiya nawa ne? Yar waje. Yanzu nawa muke sayan ta? Motan 200,000, 500,000, 600,000 direct da aka saya, yanzu ka sayi ta wajen miliyan 10 ko miliyan 11 ko miliyan wani abu makamancin haka. Duk waɗannan abubuwan, duk waɗannan abubuwan, ‘'ya'yanka ba za su yi makaranta mai kyau ba. Makarantun Najeriya babu likita, ba malamai, ba komai. Asibitittukanmu babu likita, babu magani. Duk waɗannan haka muke rayuwa a cikin ƙasar nan. Kuma wai a ja baki a yi shiru saboda ana tsoron jahilai da su zage ko jahilai da su zo su kai maka hari ko wani abu. Wata irin al'umma muke ciki? Wani irin al'umma yau musulmin Najeriya suke ciki? Ai kai ga hankali, ga hankali, ga hankali ya kamata yanzu a kai matakin da zaka ja layi da duk wani azzalumin shugaba. Ya kai lokacin. Malaman ku dai an riga da an siye su. Malaman ku dai an riga da an siye su. Malaman ku ba abin da za su iya muku. Su ne duk shekara za su tafi haji, za su tafi umara, su je da kattan cikin su, suna cikin harami, suna Madina, suna taɗin su, ai ta bidiyo ana ɗaukan hoto, su burin su ya biya. An kashe ku saboda su ma sun san ba za a kai musu hari ba, ba za a kai musu farmaki ba. Suna ga sun fi ƙarfin komai, 'ya'yansu za su yi makaranta mai kyau, za su tura 'ya'yansu ƙasan waje su yi karatu kamar yadda shugabannin suke yi.
Duk wani malamin da zai faɗa a ji, duk wani malamin da ya kamata ya faɗa a ji, kullum da gan shi, duk shekara gan shi a umara abunsa, ya je da katon cikinsa, yana hotel ana ta ɗaukan hoto, ko ya fito Madina a masa hoto, a masa bidiyo, ko ya zo harami a masa bidiyo, a masa hoto, ko zai su haɗu da ma 'yan siyasan a can su tattauna matsalansu. Wani ma ba zai tafi ma Makkan ba sai lokacin da 'yan siyasan suka tafi a can dai je business ɗinsa. Saboda haka dole mu zama masu hankali. Lokaci yayi da za mu gane cewa waɗannan mutane, waɗannan mutanen dole sai mun tashi mun tsaya mun san me muke yi gabannin mu samu 'yancinmu, mu yi ta roƙon Allah kuma mu koma zuwa ga Allah. Yawwa, sauƙi kuma ba zai taɓa samuwa ba dukkanmu daga mu har shugabanninmu sai mun koma zuwa ga Allah. An yaudare mu, an yi Muslim Muslim saboda a ci zaɓe, an yaudare mu da sunan Allah, an yaudare mu da addinin Allah, an zo kuma dole Allah ya jarabce mu wallahi. Ai an yaudare mu ne da sunan Muslim Muslim, aka yaudare mu abun na musulunci ne, saboda ni lokacin ma na faɗa ba yanda za a yi mutanen sun ga ba no go no go ne kawai, dole sai sun yi haka samu ƙuri'an 'yan arewa. Amma ba sun yi saboda musulunci ba ne, ba abun da ya shafe su da musulunci. Yawwa, musuluncin su aljihunsu, musuluncin su ƴan uwansu, musuluncin su ƴaƴansu. Za su yawo a jirgi, za su yawo a motoci, za su yanzu ka duba ɗan gidan shugaban ƙasa, wani irin yawo ne bai a ƙasar na a cikin jirgi, maybe private jet ma, ya je yanda ya ga dama. Kai kuma kana nan abin da zaka ci masara ma ta gagare ka. In kana ɗan shi, makwabta dole ka ba su, ƴan uwanka dole ka ba su. To ina da mu je? Saboda haka wannan magana ne ba aya ba hadisi, amma duk mai ilimi mai hankali ya san yadda na dosa kuma ya san me nake nufi. Saboda haka ba za mu gushe muna addu'a ba. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah Ubangiji ya canja mana shugabanni na ƙwarai. Allah Ubangiji ya dawo da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu kowa abin da zai ci ya sha. Allah Ubangiji ya saka mana zaluntar mu da ake yi, irin waɗannan baƙan zaluncin da shugabannin Najeriya suke mana, da gwamnoni da 'yan majalisu. Kai, wani abun takaici ma, saboda ba su san shugabanci ba. Ka san baka isa ko ɗan majalisan jiha ka kira ba, baka isa ka je ka same shi ka gaya masa wani damuwa ba. Damuwa ba kuɗi ba ne, ka gaya masa halin da al'umma suke ci ne baka da shi. Kai, wani lokaci kansila da ciyaman ma baka da har hanyar da zaka same su, balantana House of Representative ko senator, ko minista ko gwamna ko shugaban ƙasan ma kansa. Amma a musulunci shugaban ƙasa ma kana da damuwa da ka iya zuwa ka same shi ka gaya masa, amma ta ina ma da gan shi ma? Kamin ka je wasu tsinannu sun tattare ka. A bari ma letan kama ya wuce ma na ganin sa ba za ka gan shi ba. Rayuwa ya dawo, Allah ya dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni dai wayannan tambayoyi da na yi ma sarkin musulmi, to Allah ina jiran amsa, kuma ina so a yi ta liking ana sharing ya je gurinsa. Ni a matsayina ni ina tambayansa, shin iya hakkinsa akan musulmin Najeriya ɗaukan azumi ne da ajiyewa? Hakkin sarkin musulmi, ina tambayanka, ba jinin mu da ake zubarwa kai baka da haƙƙi? Kashe mu da ake baka da haƙƙi? Zaluntar mu da ake a matsayinka na sarkin musulmi baka da haƙƙin ka fito ka ce ana cutan al'ummanka na musulmi? Muna so ka fito ka ba mu amsa. Yawwa, sako ne, ba cin mutunci ba zagi, amma mai hankali ya dosa, ya san yadda aka dosa. Wannan shine tambaya na, kuma zan dawo karo na biyu, zan dawo karo na uku, zan dawo karo na huɗu, har sai insha Allahu sarkin musulmin Najeriya ya gane cewa al'ummar Najeriya sun san me suke yi, suna ganin sa ne kawai sun zuba masa ido. Ba kawai mun zaɓi, an zaɓe ka je ka zauna a Sokoto ba ne, ka sanar da ganin wata, ka sanar da ajiye ganin wata Ramadan a ɗauka ko kuma a ajiye. Na san mutane da yawa ba su hankalto waɗannan abubuwa ba. Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah Ubangiji ya ƙwato bayi ‘yan uwan musulmi da suke jeji hannun ‘yan bandit. Allah Ubangiji ya ba su mafita. ‘Yan uwanmu da suke asibiti suna kwance ba lafiya, ba kuɗin jinya, Allah ya ba su dama. Allah ya ba su dama. Ba mu da asibiti, ba mu da likita, ba magani, ba mu da komai. Mu haka muke rayuwa, ba tsaro, haka muke rayuwa, ba ilimi, haka muke rayuwa a Najeriya. Wai an ce muna da ‘yanci, ba ‘yancin da ɗan Najeriya yake da shi. Ba ‘yancin da ɗan Najeriya yake da shi.
Ɗan Najeriya bai san 'yancinsa ba. Shekara 60 da wani abu da ake nan, wallahi ɗan Najeriya bai san 'yancinsa ba, bai san ma me 'yanci ba. Ana rayuwa ne tamkar dabbobi. Yawwa, babu asibiti, babu likita, ba magani, babu tsaro, babu makarantu, ba ilimi kenan. Yawwa, ba ilimi, yawwa, babu. Duk waɗannan abubuwan muna buƙatar su har yanzu a Najeriya. Matanka za ta haihu, ka je ba likita ko wani abu maka. In ka ga dai ka samu likita, kila shine sai ka je private hospital. In ka ga ɗanka ya karatu ko ya samu ilimi har ya iya haɗa harfofi na Hausa ko Turanci ko wani abu makamancin haka, kai yanzu ko Islamiyya ne, in ka kai shi gama gari Islamiyya, ɗanka ba zai ilimin addini ba. Dolen ka sai ka ɗauke shi ka kai shi makaranta wanda ake biyan maƙudan kuɗi saboda ɗanka ya samu ilimi. Wanda kuma duk shugabanninmu nan ba haka su aka musu ba, sun je sun yi karatu kyauta ne ma. Amma yanzu sun zo suna gallaza mana, suna gallaza mana azaba, saboda su sun yi karatunsu, kuma 'ya'yan suna da kuɗin da za su kai su, suna da kuɗin da za su kai su Germany, suna da kuɗin da za su kai su ko ina suke so su yi karatu, ko ina a ƙasar nan, a duniya, ko ina a ƙasashen nan za su kai su su yi karatu. Saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah Ubangiji ya sa mu yi sallah lafiya, Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarmu, Allah Ubangiji ya ƙwato mana haƙƙinmu, Allah Ubangiji ya ji ƙan iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah Ubangiji ya daɗa jajjada rahama wa malaminmu Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya sa kabarinsa ya zama dausayin gidan aljanna. Allah Ubangiji ya masa rahama, dukkanin rahama, Allah Ubangiji ya masa rahama, ‘ya'yansa da ya bari da duk abin da ya bari da majalisinsa kuma Allah ya musu albarka. Allah Ubangiji ya tsare masa wa'annan abubuwa, Allah Ubangiji ya tsare masa bayansa, duk mai nufin cin mutuncinsa ko ƙage ko sharri, Allah Ubangiji ya yi maganinsa, Allah ya yi maganinsa. Mu kuma al'umma Najeriya masu bin mu da bita da ƙulli su cuce mu, kuɗaɗenmu, haƙoƙinmu, komanmu, Allah Ubangiji ka ƙwace mana. Allah kai kafi mu sanin su, kafi mu sanin me yake zuciyarsu. Allah ya Ubangiji, wannan single one party da suke ƙoƙarin yi, Allah ka rusa su, Allah ka kawo mana ƙarshen sa, Allah ka rusa su, Allah ka nuna musu cewa sun taɓa bayinka, sun taɓa bayinka, sun yi ƙarya da sunan addininka, sun yi ƙarya da addininka. Allah ka rusa su, Allah ka rusa su, Allah ka rusa su, Allah ka rusa su. Sarkin musulmi, ina jira don Allah, ba ma ni kaɗai ba, duk wani mai hankali da ya saurari wannan abun yana jira ya ji cewa kai sarkin ganin watan azumi, watan Ramadan ne ko da ajiyewa, ko kuma kai sarkinmu ne na musulmai. To muna neman ka fito ka yi magana akan cewa ana zubar da jinin 'yan uwan musulmi, ana kashe su babu gaira ba dalili, ana kora su jeji, a yi fyaɗe da uwar wani, a yi fyaɗe da 'yar wani, a yi fyaɗe da jikan wani, a yi kaza duk a Najeriya. Duk wannan sarkin musulmi baka taɓa fitowa ka yi magana a midiya ka ce Allah wadai ba. Ina shugabanci yake? Ina shugabancin yake? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya sa mu dace, mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.